Ran da an ka fara dambe, Gurumada sai da suka yi ma Jamawa kisa biyu. Washe gari suka ƙara yi musu kisa biyu. Da Allah ya fara ba mu sa'a, gaba ɗaya muka kakkaɓe su.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu kai tsaye, kuna tare da Jamilu Jimash Dambe a nan Sokoto, wanda a ɓangare na Bajamushe, a ɓangare na kuma ga bakin Guramada, wanda wasan da za a fafata a halin nan yanzu a yau, wasan da za a fafata ranar sada zumunci tsakanin birnin Kebbi da su da jihar Sokoto, wato tsakanin Kudu Jamus da su da Guramada. A hannuna zan fara ne da mai masaukin baki, wato dan Kebbi, shine Guramada. Ka gabatar da kanka da sunanka ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim. An yi kirana da Ibi na gari. Birnin Kebbi a garinmu, cikin tsohon gari. Sunana kenan.
To, hannun dama na kuma ga bakin Bajamushe wanda ke wakiltar Sokoto. Me za ka iya gaya wa duniya?
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Officer Sani. Ni ɗan Zuru ne, he ɗan dirin daji. Ni Bajame ne na jini. Bajame ne na jini.
To, ga shi mun zo mun tsinci kanmu a wasa inda ake fafata tsakanin Guramada da Kudawan Dambe. Kaga wasan da aka fafata, tunda har yanzu wasa bai ba da alƙibla inda ya faru ba. Ku ne kuke kan gaba da maki 5, inda ai Guramada ne suke kan gaba da maki 5. Me za ka yi gaya wa duniya kan wannan abin da ke faruwa yanzu, har ka bari cewa an shiga gabanka da maki 5, kana da guda biyu?
Alhamdulillah. Ai mu Jamawa mun saba da wannan, in dai garin Gana, in dai Kebbi ne, mun saba da wannan. Ba zan manta ba, akwai lokacin ka taba aje motar gwamna, gwamnan Kebbi. Ran da an ka fara dambe, Gurumada sai da suka yi ma Jamawa kisa biyu. Washe gari suka ƙara yi musu kisa biyu. Da Allah ya fara ba mu sa'a, gaba ɗaya muka kakkaɓe su, muka ci motar.
To, kai yanzu me zaka ce akan wannan magana sa? Kana jin fa ya ce wai ba wai fara tafiyan ba ne, farkon tashi kare ya fi mota gudu. Me kake gani akan wannan batun da yake faɗa akan cewa wasan yau?
Eh, abin da so in lura shi, tambayar da kai mai daban, ansar da ya baka daban.
A'a, ya yake ganin wasa da kun shiga gabansa da point 5 da 3, ya ce farkon tashi kare ya fi mota gudu. Me za ka faɗa? Ya ce duk ku gama ku yau ɗin nan aka take wasa zai faffaffa ya wuce ku. Sai na ce to kai me za ka iya gaya masa kan wannan da'awar da yi? Ka yadda kenan?
Gaskiya ba haka nan ba ne, kuma ba aminta ba. Har yanzu ina nan ga na riga na ɗauki cewa ni zan yi champion a madadin ina supporter ɗin Gurumada. Ni adda champion, ni zan yi champion gonga game da ake bugawa Kebbi State. Tahowarku da yake ma baka gaya mana waye ne kai ba, sunan ka da sauransu, amma mu Gurumadawa har yanzu mu a gaba, kuma muna sa ran mu za mu yi wini in Allah ya yarda.
To, wasan da za a fafata na farko wanda muke sa ran tsakanin Bahagon Ramadan da shi da Garkuwar Kurma, suna da wasa 1-1. Kai me kake da shi ka dogara da cewa kana da nasara, za ka riƙe wannan nasara kan duniya ce take kallon ka?
To, abin da kenan ranka da ina so in faɗa ma nan, in baka manta ba, jiya shi Tambuwal tun jiya ya kace da kuma ya kace ma Jamawa zuciya, yana magana yana faɗin tsahi da an kai musu Kebbi su kaza kaza kaza. Ba tsahi, iyawa ce da tambaya da iya abin. Ai gaba ɗaya kun ka taso da su ka taho muna, kuma ma muna godiya akan wagan lalurar. Don haka ni har yanzu ina ganin ni a sama.
To, gashi Bajamushe ya yarda.
Alhamdulillah. Ai ni in ka ce Tambuwal ya kace, ni zamana Bajame ban kace ba. Na san da cewa Allah gudana, kuma kullum Allah ka ba mu sa'a, ba mu taɓa kacewa ba, kullum cikin nasara muke. Duk inda an kai dambe na gasa cikin wanga shekaru, Allah na ba mu nasara.
To, mu kalli Garkuwar Kurma, mu kalli Bahagon Ramadan a wannan wasa da za a fafata a yau.
Ni abin a tunanina, in Allah yadda, da izini Allah, da izini Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, da izini Allah, da izini Allah, Bago Ramadan zai samu nasara.
Ina saurare ne ai.
A to, ai ka yadda ka bi ga kai ne, baka ce komai.
A ya sauka?
Ya sauka.
Na ce Tambuwal ya samu faɗuwar gaba har ya ce tsahi an kamai. Kowannen wurin ni na kasai wanda ya to da kaya gaba ɗaya da kowa da kowa ya ce ya kace.
An yi mai tsahi ana wasa dariya, kuma ba tsahi, nasara ce ne faɗi Allah nan, ni ma gare shi na dogara. Garkuwar kurma da aka ce ba gwara ko ba gwara Ramadan, ina ganin yau za su buga.
Yau za su buga sa.
Ƙasa yake.
Ya ci Bago Umaru, ya ci Dogon Sarka a Sokoto. Dan dabba ne mai kaci shi gasa. Wata hujja kai zaka ba wa ɗan kallo ya gamsu da cewa kai ka kawo garkuwar kurma ne dan ya bige maka Bago Ramadan?
Don saboda nan birnin Kebbi ce, nan a cibiyar Gurmaɗa, ko da ake ce maka Kaduna wai jami'a jami'a, nan a jami'a, nan Kebbi State a jami'a, ko in tsoho ma ƙasa kan suna ka jiya.
To fa.
Kai, ka ji wahiran da yake bakawa, har yanzu bai yarda da Allah ba fa. Bai yarda da Allah ba fa. Sai da nace kul huwallahu ahad. Sai da nace kul huwallahu ahad.
To ai a maganarsa in na gane.
Kana jina, kwanta da hankali.
A maganarsa in na gane.
Yana magana wai
Ya ce Tambuwal ya katse ne. Ganin cewa jiya an bashi kashi, shi ya ɗauko mutane ya taho. Shi ba wai ya goyi bayan Tambuwal ba ne akan wai tsafi ne, a'a, ya goyi bayan Tambuwal a cewa fa nan fa ne cibiyar Guramada, ko fada ko dambe ko a gwana.
To wai kai ka ce wan Tambuwal, ka ce wan Tambuwal, ka ce wan muna, inda ka gani zamana na ce kul huwallahu ahad.
Allahu samad.
Allahu samad. Bari in bata haka na. Na faɗa ma maganar nawa da cewa da izini Allah, da izini Allah, da izini Allah, mu ba mu kace ba. In Tambuwal ya kace, ba mu kace ba. Ba mai magana wai birnin Kebbi ba ne. Ba ma birnin Kebbi ba ne. Ai birnin Kebbi, mu a birnin Kebbi. Mu a birnin Kebbi. Sannan mu mun yarda da Allah. Mun yarda da Allah, an taɓa yi. Shi da kanshi wanga magana mu taɓa yi, ya same ni gida damben mota, sai da ya ce mai da izini, ya ce mini wallahi wallahi sai sun ci motar nan. Na ce mashi motar nan ta muta gaban shi Dogon Sani ya kashe, muka ci mota muka yi ta. Aka yi to an ka kare wani magana, aka yi dambe Sokoto. Dambe Sokoto, abin da Tambuwal ya ɗauki Gurumada su 12, ya ɗauki Jama'a mutum bakwai, ya ɗauki Kudawa mutum shida. Aka rere, aka rere, sai da an ka taka gaba ɗaya, sai da gaba ɗaya an kashe gaba ɗaya, sai da an ka zo farko an kashe Jama'a mutum huɗu. Na uku rana an ka koma ya an kashe mutum mutum. An ka rere, an ka garere da jin matsi, da jin matsi, Ogan Boye Alhassan da ya wara cin mutun shi kwagab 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 kwagab, sai ga mota ta koma hannun Jamawa.
Ina jin abun da yake faɗi.
To.
Wannan damben da an ka yi, wanga da yake magana akai, ni nothing concern me about the Kudawa and Jamus. Ni Gurmaɗa ban ciki, don haka babu yadda za a yi.
Ai sheku.
Zan taimaka.
Ai kashe ku ai.
Excuse mana.
Zan taimaka.
Kashe ku an kai.
Tambaya ka gane.
Ai kashe ku an kai.
Ya ce Tambuwal ya dasa mota na dambe. Turakun dambe guda uku, Bakude, Jamus, Guramada. Suna cikin wannan wasa. Aka ɗauko 'yan wasan da shi yake ganin cewa ba su kai adadin wanda suke ba. Da aka goma da ku ana yin ɗaya, ya ce saboda gabansa ba ta faɗi ba, sai da aka fara dambe lokaci guda ɗaya aka bige masa mutum huɗu. Amma hakan bai sa ya katse ba, ya zo ya bige har ya ɗauki mota. Ya ce haka ya kai a nan. Wannan magana gaskiya ne ko kuma a shatin gizo?
Eh, gaskiya ne, amma sannan ana yin yes or no, shi ya hidda Gurmaɗa.
Ba shi ba ne, ba yi shi ba Sokoto.
Shi ya hidda Yes or no.
Bugun su an kai, bugun su an kai. Bugu.
Ya ce wa bugun sakwara.
Bugun su an kai, walla bugun su an kai. In baka sani ba, baka je ba, ni na je. Bugun kore aka yi masu, kashi suka sha, kashi suka sha.
Sauraron ka jiya.
Eh, ina jin.
Kana jina, ran da ma an ka fara, ran da an ka fara kahin a kai, kana jina da kyau, Bahago Mai Takwasara da shi da Jino Ramadan ka hada, da Jino Ramadan ya bugai da gudu ya ruga ya ba da wuri. Washe gari aka kuma hada wanga, wa yake ce mace, Bahagon Kurma, ana takawa da an ka bugai ya ce dole ya bari, ya ban ma kisa. Sauran su kisa suka ban ma, kisa suka barwa.
Mutum ya ce ya ban ma dan uwa ne, kamar wasan da an kai tsakanin su Ali Kalan Bello har ya zama sarki. Alasar ya zo ya ɗaya wani abu haka ya bar mai. Autan Mamman ya zo shi ma ya bar mai. Don ba
Alhaji, kaka ɗauko maganar Kano, kaka ɗauko maganar Kano.
Wannan magana bari mu ɗauko.
Yawwa, kaka ɗauko maganar Kano.
Kai kana da Kai kana da Junior Ramadan.
Kaka ɗauko maganar Kano.
Me kallo zai so ya fahimci cewa kai me ka dogara da shi akan cewa yau Garko Kurma, kar ka manta da na ce Garko Kurma da Junior Ramadan suna da kisa guda daidai a tsakaninsu.
Eh, na ji. Wanwan kenan.
Junior Ramadan ya farmake Garko Kurma a da'ira ta 18 a wasan da aka fafata a DAD a Marbanyan ya. Sannan kuma da aka zo Sokoto, shi kuma Garko Kurma ya samu nasara bige Junior Ramadan. Na ce maka Junior Ramadan dan dan ba ne wanda ya yi wasanni a wannan karan masu hatsari. Ya buga dambe Tsakanin Bahagon Faru ya buga dambe da shi da Dogon Sarka. Na ce to kai wani me za ka gaya wa dan Gurmada akan cewa ka zo da shi ko yi wannan wasan, ya kai gani?
Jamus. Har yanzu Garko Kurma ni ban ganin gaba ne ya faɗi ko ya kace da damben da zai yi fuskanta da Bahagon Ramadan. Ban ganin ni Yanzu na ta
Alhaji. Alhaji, bari in ga maka, wanga nan bai san tsarin dambe ba. Bai san tsarin dambe ba.
Kai kana ganin a hakan na
Yana ji, ba ka san tsarin dambe ba.
Tambaya na ba ka
Bari yi ma magana, bari ba shi amsa.
A bari ya
To.
Ka mai min tambayar nan ga.
Yawa, ci gaba.
A ni nan gida nake, ba a kai kare gidansu a ce ba zai yi haushi ba. Tun da takin farko tuhowar mutane mu ina ganin nasara ne da mu. Da zo yana faɗin shi ya ce Allah, ya ce Allah, kamar ni ban ce ba, ni na ce Allah ɗin. Amma magana gaskiya ni zan faɗa ma yau, in Allah ya yarda babu wani bana ƙasa shi yau sai Garko kuma ya bai saboda zarumi na Sun yi wasu.
Kai ka yarda da wasa?
Wasa kaman waya ba hansa.
Ka yarda da a wanda ya yi akan cewa
Ya ce wa yau wanga zai buga, ala alam, ala alam, ala alam.
Wani ne?
Da na ce wani zai buge wani kirat, na shiga hurumi Allah.
Ba hurumin Allah muke dubawa.
Jar barin kare, barin kare, barin kare, barin kare.
Wannan magana ta shi ba zai da ba. Magana da nake maka guda biyu ne. A wasan, abin da ya sa wasan ya zama mafi hatsari sa a duniya. Junior Ramadan da shi da Garko kuma. Ya dabba ne wanda in aka take dabba, duk wanda ke kallon dabba su kowa na shiga cikin wani ne. Sai na ce to mu da ku mu zo na mai alƙalanci. Shi ya ce ya kalli dama da ya bayar. Shi ya zo farko ma ya ce fab zai maka ya wuce ka. Sai na ce to kai ma ka kalli wannan. Ma je magana cewa kowa mu da ku duka mun yarda da Allah. Amma ka kalli Garko Ramadan, Babu Ramadan, ka kalli Garko Kurma.
Garko Babu.
Kai wani hujja kake da shi da bayarwa akan cewa farkon tashi kare ya fi mota gudu?
Banda faduwan gaba da Junior ga da Babu Ramadan, banda faduwan gaba, banda faduwan gaba, da izini Allah, bismillah, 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 da izini Allah Bahago Ramadan sai ya buge Garkon Kurma.
Babu Ramadan.
To jama'a masu kallon mu, wannan magana ta su zamu ajiye tunda yau ne dai za a fafata wannan ne. Za mu ga cewa ba gurma ne ko kuma ku ne ku biyo mu a birnin Kebbi da za mu ga wannan wasa da za a fafata.
Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da rabo. Assalamu alaikum.
Insha Allah, da izinin Allah, yadda Tambo da ya zo birnin Kebbi, yan birnin Kebbi na tunani wai ko sahi wai sunan cibiyar dambe yake. In Allah ya da Allah, Allah ba zai taba kunyata shi ba. Da izinin Allah sai ya koma da kohin nan Sokoto. Da izinin Allah.
Saurara.
Da izinin Allah.
Abinda Tambuwar ke waɗi na akai kaza kaza kaza, mutum ne wanda among of the people yana ba mutane dariya cikin to wannan so da ai mai tsahi, ai mai mene, ai kana ga biyo wannan kalma sai ga mutane jamu da gurin wada an fashe dariya. Ni na ɗauki abin yana yi ne saboda kamar yadda cika yi.